Gabanin mu shiga karatu, har ila yau za mu jajanta wa 'yan uwanmu mutanen Maiduguri da abin da ya faru a Sabar da ta gabata na kashe wasu manoma da aka yi, wanda aka yi musu yankan rago, kamar yadda duk mun ji labarin yadda abin ya faru. Muna musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah subhanahu wataala ya sa ƙarshen wahala su kenan, kuma Allah ya cusa wa 'yan uwansu da masoyansu da danginsu haƙuri da dangana, kuma Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu kariya, ya tsare mana dukiyoyinmu da rayukanmu. Har kullum malamai suna ta faɗakarwa, masu nasiha suna ta yi dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya wadda a ciki muke rayuwa, har ma da sauran ƙasashe na musulmi wanda suke cikin wani mawuyacin hali, wasu ma ya fi namu. A kullum abinda malamai suke faɗakarwa, dole ne harshen malamai zai sha bamban da harshen ɗan siyasa da wani wanda ba lalle ne ya kalli addini kai tsaye ba idan zai magana akan wannan issue. Rashin tsaro ko taɓarɓarewar tattalin arziki ko ci bayan al'umma, mu a wajenmu musulmi mun san cewa yana da asbab wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya sunnarsa ce. A duk sanda aka samu waɗannan abubuwa suna faruwa, to sunnar Allah ba za ta canza ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya faɗi haka: walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba za ka taɓa samun canji ba dangane da sunnar Allah, ba za ka taɓa samun juyar da sunnar Allah ba. Sunnar Allah tana gudana, haka Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara. Na farko dai, yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya labarta ma wannan al'umma cewa yana daga cikin ashratus sa'a, alamomin kusantowar alkiyama, kashe-kashe da zubar da jini zai yawa. Annabi ya faɗi haka, kuma an daɗe ana karantar da wannan cewa yana daga cikin ashratus sa'a an yakthura al-harj. Nabi ya amfani da wannan kalmar harj. Sahabbai suka ce: wa mal harj ya Rasulullah? Qala: al-qatl. Nabi ya ce yana daga cikin alamomin kusantowar alkiyama kashe-kashe da zubar da jini zai yawaita. Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, menene harj? Ya ce kashe-kashe, kisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sifanta yadda al'amarin zai rincaɓe, ya rikice, hatta la yadri al-qatilu fima qatal wala al-maqtulu fima qutil, har ta kai wanda zai yi kisan, inda za a tatsiye shi, me yasa ka kashe shi, shi ma ba zai iya baka ansa ba. Wanda aka kashe, me yayi aka kashe shi, shi ma bai sani ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan sama da shekara 1000, wanda wannan yana nuna maka gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Komai da yake faɗa sai dai lokacinsa bai zo ba, wanda yanzu shine abin da muke gani. A sunna ce kauniya, Ubangiji ya riga ya rubuta, duk da cewa akan tunkari sunna kauniya da sunna kadariya. Ko da abu Allah subhanahu wataala ya kaddara shi da sunna shar'iyya nake nufi, akan fuskanci sunna qadariya da sunna shar'iyya. Ko da Allah subhanahu wataala ya kaddara abu, to ku kuma musulmi ana son ku yi riko da sabubba na shari'a wanda Allah subhanahu wataala da manzansa suka sanar da ku cewa ku yi kaza, ku yi kaza in kuna son ku magance kaza. Ba za ka ce tun da kaddara ce ba shikenan ka rufe ido, shikenan ka ce ba ruwanka, ko ba za ka yi wani katabus ba. Dole za ka yi wani abu. To sunan lahi shar'iyya, abinda Allah subhanahu wataala shar'anta mana shi ya wajaba mi. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa yana daga cikin sunnoninsa cewa idan rashin gaskiya yayi yawa, saban Allah yayi yawa, to Allah zai iya saukar da musibar da ba za ta ware wani ba.
Da musibar da ba za ta ware wani ba, idan ta zo ta shafi kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba za ta tsaya akan wanda shi yayi zaluncin ba. Yana daga cikin sababba na faruwar musibu iri-iri da suka shafi rayuka, suka shafi dukiya, tattalin arziki, zaman lafiya, yawan saban Allah, yawan sabawa Allah. Kuma sabawa Allah din ya zama to kamar ma yayi ne, gwaninta ce, gogewa ce, wayewa ce. Ya zanto wanda yake saban Allah ya fi samun kariya akan wanda zai ce da shi ya daina. A daina al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Annabi yana cewa ko dai ku hana mummunan aiki, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ko kuma Allah ya saukar muku da wata ukubar da za ta zo ta game ku, kuma ku roki Allah ya kyansa muku. Annabi ya faɗa haka ko bai faɗa ba? Ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu, ku hana mummuna, ko kuma Allah ya saukar da azabar da idan ta tazo ba za ta ware ba. Ya ummakum Allahu bi azabihi thumma tad'unahu fala yujibu wala yastajibu lakum. Allah ya game ku da azabarsa, sannan ku yi ta addu'a ya ƙi ansar addu'ar ku. Sannan zalunci idan yayi yawa a cikin al'umma, idan zalunci yayi yawa a cikin al'umma, to Allah subhanahu wataala yakan rusa wannan al'ummar. Duk ƙasar da ta riƙi zalunci a matsayin tsarin tafiyar da rayuwarta, to ƙasa ce da Allah ba zai ƙyale ta ba. Allah ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Waɗannan alƙaryu garuruwa ne, Allah ce kuna ganin su garuruwa ne da muka hallaka su saboda su yi zalunci. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ce haka damkar ubangijinka take idan ya danki garin da yake zalunci yayi yawa. Damkar ubangiji mai raɗaɗi ce mai tsanani. Idan muka dubi rayuwarmu za mu ga mazahir na zalunci, abubuwan da suke faruwa na zalunci daga ƙasa daga sama har ƙasa, kusan su suka fi yawa, har ma sun zama wani salo na rayuwa wanda bai iya ma zaluncin ba, ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Daga mataki na shugabanni zuwa na talakawa, na masu wadata zuwa masu marasa shi, maza da mata, kowa yana tunanin hanyar da zai zalunci ɗan uwansa. To idan ya zanto wannan ita ce rayuwarmu, to kuma waccan ita ce sunnar Allah. Waccan ita ce sunnar Allah. Saboda haka idan zalunci yayi yawa, to Allah baya ƙyale gari, yana kace-kace da shi. Haka nan idan fasikanci aka ɗaure masa gindi, ya zanto manya daga gurinsa ake kwaikwayar fasikancin, to wannan ita ma alama ce ta cewa Allah zai kacaccala wannan gari. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Canji ba canjin shugaba shine canji ba. Idan za mu canza shugabanni 100 amma ba mu canza halayenmu ba, za mu ga canji ba. Wannan kuma faɗar Allah ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba wai har sai sun canza shugabanni ba, har sai sun canza kawunansu. Haka Allah ya ce. Shekaru 6 da suka wuce ba canji muke cewa ba, ba canjin shugabanni ake cewa ba. To aka zo aka yi canjin abubuwa kuma suka za suka kuma caɓewa, kuma muka sake cewa canji. Kana zaton kawai dan an yi ta canja shugabanni, amma mu a ɗabi'ar mu, a halayen mu, alaƙar mu da Ubangiji ba ta canza ba, shikenan sai Allah ya canza mana. Sunnar Ubangiji ce wannan, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya kawo mutane canji sai sun canza kansu. Allah ji kan wani malami da Yake wata magana wacce ta zanta tamkar gwal, yake cewa: "Aqimu dawlatal islam fi nufusikum taqum ala ardikum." Ku kafa daular musulunci a karan kanku, sai ku ga ta kafu a ƙasar ku. Idan kuka riƙe musuluncin, ku ne dai za ku mallaki ƙasar. Wani ne zai zo daga sama ta bakwai ko ta shida ko ta biyar ya zo ya muku mulki? Ku za ku zama masu mulkin ƙasar ku. To idan kuka gyara kawunan ku, sai ku ga shugabancin ku ya gyaru. Duk wata ni'imar da mutane suke ciki ta zaman lafiya ko ta tattalin arziki ko ta ci gaba, Allah baya canza ta sai in mutanen ne suka canza. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ce haka lamarin yake. Allah baya canza wa mutane ni'imar da suke ciki har sai sun canza kansu. Don haka shi yasa nace sautin malaman addini, musamman musulunci, ya sha bamban da sautin ɗan siyasa ko wani masanin tattalin arziki ko wani mai sharhi akan al'amuran yau da gobe. Shi zai riƙa kallon abubuwa ne sama-sama, mu kuma za mu kalle su can da zurfi. Canjin al'umma yana farawa daga canjin ɗabi'un al'umma. Alaƙa su da Allah ta yi kyau. Idan alaƙar mu da Allah ta yi kyau, duk wannan koke-koken ba za mu yi shi ba. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Don haka dole ne tashi da faɗakarwa akan abubuwan da muke ta gani suna ta faruwa. Yanzu zaka ga salo na fasikanci iri-iri wanda da can ba a san su ba. Wasu abubuwan da ake na fasikanci a yanzu da can ba a san su ba, kuma ana ɗaure musu gindi, kuma ka ga manya da 'ya'yansu suna abin. Kuma a irin haka kuma a ce ana son a ga canji. Kowane irin shugaba za ku samar wa kanku, idan har ba ku gyara ba, to ba za ku ga canjin ba. Saboda haka fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya dawo da zukatanmu gare shi, ya yafe mana laifuffukanmu. Duk yadda musiba ta yi tsanani, idan al'umma za ta koma ga Allah, to Allah zai yaye mata. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizyi fil hayati ad-dunya wa mata'nahum ila hin. To wannan ba wai ya taƙaita ga mutanen Annabi Yunus ba ne. Sunnar Allah ce, taubatu umma tana sa Allah yaye mata wata musifa da wata wani wulakancin da ya dirka ko ta a duniya. To idan za mu tuba, ba a ce za mu koma ba mu da laifi ba, a'a. Duk al'umma akwai masu laifi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu laifi suna nan, akwai mushrikai, akwai Yahudawa masu shirka da Allah, akwai miyagu, akwai duk, akwai munafukai, duk suna nan. Amma kuma an tsayu da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Tsayuwa da wannan shine zai kuɓutar da al'umma. Manya su ɗaurewa, su goyi bayan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, su goyi bayan wannan. Amma yanzu ka ga yadda za a ci mutuncin zatin Allah, a ci mutuncin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa suna ta ƙaruwa kuma a irin haka mu ce za mu ɗaga hannu mu ce Allah ka yi mana. To ya kamata mu fahimci wannan. Shi yasa nake cewa harshen muryar malamai na addinin musulunci dole za ta sha bamban da muryar ɗan siyasa, zallar ɗan siyasa wanda shi ba taƙila shi kawai zai yi tunanin inda fatinsa ne ya yi ci zaɓe to da ba za a yi ba, inda fatin kaza ne ya ci zaɓe to ba za a yi ba. Wannan ma in aka hamɓarar da shi sai ci to gashi ni da kun ƙyale ni da ba za a yi ba. To haka za mu yi ta tafiya, ba mu samu canji ba sai mun canza kawunan.
Haka mu dukufa daga addu'a, roƙon Allah subhanahu wataala ya mayar da mu zuwa gare shi mayarwa mai kyau, kuma ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji ya kawo mana sauƙi, Ubangiji ya laddafa mana, Ubangiji subhanahu wataala ya taimaka mana da wasu salihai da suke cikinmu. Cewa salihai, zaman salihai a cikin mutane, idan rashin mutuncin ya fi yawa, ya burin ƙasa, to salihan ma zai shafe su, abin zai shafe su. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Ummu Salama za a halaka wasu mutane da kasuwanninsu, take mamaki cewa ya Rasulullah, za a halaka mutanen ƙwarai da wanda ba na ƙwarai, tunda kasuwa guri ne da ya ƙunshi kowa da kowa, akwai mai gaskiya, akwai mai amana, akwai mara gaskiya, akwai mugu maha'inci, duk akwai a cikin kasuwa. Ce Annabi ya ce duk za a halaka su. Take cewa za a halaka su duk da akwai mutanen kirki a ciki? Annabi ya ce na'am, idza kathura al-khabath thumma yub'athuna ala niyyatihim. Ce anuhlaku wa fina as-salihun, sai a halaka mu cikin mu da mutanen kirki? Nabi ya ce eh, ƙwarai kuwa, idan mutanen banzan suka yi yawa, sannan kuma kowa sai a tashe shi akan niyyarsa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki, Ubangiji ya kawo mana ɗauki, Ubangiji ya yaye mana abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ya dawo da zukatan musulmi zuwa gare shi, Allah ya dawo da zukatan musulmi zuwa gare shi. Bismillah.